Wani babban malami shi ya yi wata magana wacce ya nuna cewan ru'ya da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, in aka gan shi a wani abu sura da ba na ɗan adam ba, har yanzu manzan Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam aka gani. Wannan maganar zahirinta kuskure, zahirinta kuskure, amma kila idan ya ƙara bayani, ba yana nufin manzan Allah sallallahu ne wannan abin da aka gani ba, yana nufin ru'uyar mafarkin gaskiya ne, sai kuma a nemi tawilinta. Ban san mun an fahimce ni ba. Mafarkin akan kanshi gaskiya ne, sai kuma a nemi tawilin mafarkin, domin shi manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wannan maganar na sha faɗinsa ba iyaka. Duk wanda ya ru'ya da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ƙuru-ƙuru a sifansa da ya rayu a duniya, to wannan ru'ya haƙƙin ne, ba tawili. Duk wanda ya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a mafarki a sifansa da ya rayu a duniya, wannan ru'ya haƙƙi. Duk wanda ya ga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba a sifansa da ya rayu a duniya ba, ba a sifansa da ya rayu a duniya ba, to wannan ya ce da take bukatan tawili. Sai aka ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a sifan Imamu Malik misali. To a nan wannan ru'yar tana bukatan a yi mata tawili. Ina fata an fahimta. Wannan ƙaulin shine ƙaulin mafi rinjaye, duk da na san akwai saɓani, amma shine ƙauli mafi rinjaye wanda da yawa daga a'imma kan shi suka tafi. To sai aka ga aljanabu zahir a mafarki a sifan wani gairul adami. In ya faru, sai kuma aka ce masa wannan manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam an farki. To a nan ƙaƙƙan wannan ba manzan Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam, amma zai yuyu shi kansa mai mafarkin ne yake da wata sifa ta naƙasa, ta naƙasa, shi kan shi mai mafarkin yake da wata sifa ta naƙasa, sai ya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a irin wancan majalan da ake cewa na mara'il wujud. Sai ya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya mashi ta'akisin sifan nashi shi. Ina fata mun fahimta. Ya bayyana masa sifan nashi shi ta cikin kallon manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Dama malamai suna cewa wai Abu Yazid al-Bastami wata rana wani ya zo ya ce masa, akramakallah, na yi mafarkinka amma sai na ganka da kan alhanzir. Sai ce gaskiya ne, aini madubin halitta ne, suna kallon shi ne su ga kansu, suna kallo na ne su ga kansu. Saboda haka in ka je ka canza ɗabi'unka na alhanzir zuwa ɗabi'un waliyai, to za ka ganni da kan waliyai. Ina fatan mun fahimta. To saboda haka sai wannan kaga tawilan ne kenan, tawili ne cewa shi mai yin shi ne yake da wannan sifan, yake bukatan ana gaya mashi ne ya gyaru daga wannan sifan.
Lalle Prof Makari, ka ci sunan naka a farfesan kame-kame. Yanzu in ba kame-kame ba, shi kansa sai da ya kasa ambaton sunan raƙumin. Saboda me? Ya san cewa laifi ne, amma kuma sai da ya zo ya ba da kariya a kai saboda tsabar rashin son gaskiya. Yanzu idan ba kame-kame ba, ka ce wai a yi tawili, don Allah ta ya za a yi abu? Ka ce kuskure ne, bayan ka ce kuskure ne, ka zo ka ce wataƙila raunin imani ne za a ce na wannan mutumin ko na ƙasansa, sai ya sa ya ga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a kan haka. To yanzu wacce za mu ɗauka? Ka fa ce kuskure ne a baya fa, sannan kuma sai ka zo ka yi haka kawai saboda ka ba ɗan ƙungiyarka kariya. Ka ga kenan ƙungiyancin da kuke cewa wasu suna yi, to ashe kuma ga shi nan a cikin gidan naku. Allah ka raba mu da irin wannan ƙungiyancin. Allah ka kare mu, ka kare mu da kariyarka, ka tsare mana imaninmu. Amma tabbas dai Alkarmawi ya tafka babban kuskure. Dole ku fito kuma ku barranta kanku da kansa in dai kuna son zaman lafiya.
Da kuma a gan ku a matsayin masoya Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallama.